أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ne Allah godiya da ya tara mu a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke nan wannan unguwa ta Ƙofar Nasarawa a wannan rana ta Litinin 16 ga watan Shawwal shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda wannan ranar ta yi daidai da 14 ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya. A inda muka taru don mu saurari lecture mai taken harkar daba da shaye-shaye ina mafita. Hakika wannan maudu'i ne da muke rayuwa yanzu a cikinsa, wa maudu'i ne da duk wani mai hankali ya dame shi, wannan abin ya dame shi. Sannan maudu'i ne da duk wani musulmi na kirki abin da yake faruwa na zubar jini da rasa rayuka da kuma rashin manufa ta duniya da ta lahira abu ne da yake sosa wa dukkan wani musulmi, yake sosa masa rai kuma yake tunanin cewa ina mafita. Ubangiji mai girma da buwaya ya gaya mana cikin Alkur'ani kan cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilu wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Ubangiji ya ce na yi alƙawari. Wa'adallahu alladhina amanu, ya Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari cewa zai sa su zamanto halifofi masu mayewa, waɗanda za su zamanto jagorori shugabanni, kamar yadda ya ba wa waɗanda suka gabace su dama suka zamanto jagorori shugabanni. Sannan kuma zai tabbatar musu da addininsu, wannan addini ya samu tabbata, ya samu ɗaukaka, ya samu bayyana, ya zamanto shine kuma sama da dukkan waɗansu addinai. Sannan Ubangiji kuma zai musanya musu firgici da tsoro da suke ciki, ya sanya wannan firgicin ya dawo ya zamanto aminci da kwanciyar hankali, amma da sharadi. Sharadin shine ya abuduna ne, ya zamanto a bautawa Allah mai girma da buwaya shi shi kadai, la yushrikuna bi shay'a, kada su yi tarayya da Allah da shi a cikin kowane abu na bauta. Abinda Allah subhanahu wataala ya cancanta shi kadai a bashi wannan abu. Wannan sharadi ne da alƙawari. Haka kuma Ubangiji yayin wannan alƙawarin ga Qurayshawa, li ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yunwa da firgici Allah ya yi alƙawarin zai ɗauke idan mun bauta wa Ubangijin Ka'aba, Allah mai girma da buwaya. Idan kuma ya zamanto ba yi wa Allah abin da yake so ba, aka ƙyale, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu misali da wata alƙarya wadda ta kanat aminatan mutma'inna, tana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kamar yadda mu ma da muke cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, babu abin da yake damu. Abubuwan yunwa yawanci ba su dame mu ba. Tashin hankali da firgici, mutum yakan bar ƙofofinsa a buɗe. Kasuwar mu da idan mutane sun tashi daga kasuwarsu, masu tumatir, masu ƙwarrai, masu komai da komai, haka za a ɗan kifa a tafi ba tare da ana jin tsoro, ba tare da ana shakkar wani abu zai faru ba. To irin wannan alƙaryar haka da su ma suke aminatan mutma'inna, cikin aminci, cikin nutsuwa. A wannan lokacin sai suka yi wa Allah ba daidai ba, sai Allah subhanahu wataala ya musu ɗanɗanawar abubuwa guda biyu, fa zaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Allah ya yafa musu tufafin yunwa da kuma tufafin tsoro. Waɗannan abubuwan guda biyu, bayan Allah, ba abu ne da mutum yake buƙatar a yi mar bayani kan cewa muna cikinsu ba.
Kuma mafi girman abin da ya same mu, waɗannan yara waɗanda suke tayar mana da hankali, ‘ya'yayenmu ne, waɗansu daga cikinsu, waɗansu ƙannenmu ne, waɗansu kuma wato waɗansu ne wanda muke ganin cewa ‘yan uwa ne a cikin musulunci. Ba duk abin da zai same su zai dame mu. Abin shaye-shaye bai taƙaita akan yara maza ba, ya zamanto akwai mata diloli. Matan ma abin baƙin ciki, akwai matan aure waɗanda su ma sun zamanto sun shiga cikin wannan lamarin. Ba wai wannan ba, har ya zamanto yara ƙanana, jarirai ko 'yan ƙanana, ana ɗura musu ƙwaya domin a nemi kuɗi da su, a danja-danja, a goya su a baya yadda mutum zai gansu tun safe har lokacin da za a gama bara ba sa tashi daga bacci, wanda yana nuna mana cewa wannan rayuwar waɗannan yaran ato zarta ta ƙare. Me wato wannan abin da muke ciki, shin idan mun ci gaba a haka, shin muna da wato makoma mai kyau a cikin wannan rayuwar tamu? Shin al'ummar nan tamu za ta zamanto al'umma ce da za mu yi alfahari da kanmu da jikokinmu da waɗanda za su biyo baya a nan gaba, ko kuwa mafita za a nema a wannan lacca tare da kuma bayyana menene ya janyo waɗannan abubuwa. Malamai da za su gabatar da laccar ba ɓoyayyu ba ne, wanda zai fara insha Allah Malam Lawan Abubakar Triumph, wanda ba ɓoyayye ba ne insha Allah. Bayan kuma ya gama, Malam Yahya Shehu Mai Mota zai zo ya yi ɗauraya da ƙarin bayani akan wannan laccar. Daga nan kuma insha Allah mu roƙi Allah dacewa, mu ga kuma da me muka fita wanda za mu je mu yi aiki da shi a ciki. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya buɗe kirazan waɗannan malamai, Allah ya saki harshen su, Allah kuma ya datar da su ga abin da Ubangiji subhanahu wataala yake so kuma ya yarda da shi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Da farko, kamar yadda ake faɗa bisa ga al'ada, ta'aziyya ko gaisuwar rasuwa ba ta riɓewa, abin nufi ba ta wucewa ko mun tsawon lokaci, idan an yi ta ba laifi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan an yi rasuwa yakan je gidan mutuwa ya yi ta'aziyya da gaggawa, wani lokaci kuma yakan jinkirta. Lokacin da Ja'far ibn Abi Talib ya rasu, yayan Sayyidina Ali, manzo Allah bai je gidansa da gaggawa ba sai bayan kwana 3. Sai ya je ya sa aka tattaro ƴaƴan Ja'far, ya kira wanzami ya ce ya musu aski, sannan ya tara iyalansa ya ce la tabku ala akhi ba'da al-yawm, daga yau kar ku sake wa ɗan uwana jimamin mutuwa. Kuma malamai sukan kafa hujja da wannan hadisi kan abin da Bahaushe yake cewa gaisuwa ba ta ruɓewa. Hikima ta ko abin da yasa na kawo wannan zuwa na wannan majalisi mai albarka na ƙarshe don gudanar da lacca, in ban manta ba a hannuna na dama nan inda Malam Yahaya yake zaune, Malam Hassan ne limamin wannan masallaci a zaune. Kuma kun san almajiri dan makarantar allo yana daga cikin abin da baya mantawa in kai masa a rayuwa shine gyara a Qur'ani. Duk lokacin da ya zo karanta wajen da kai masa gyaran sai ya tuno ka. Mu manta ba, bayan an idar da lacca na tashi zan ja sallah, na sa wawun ko fa'un a wajen wawun a wata aya cikin ayoyin surata Ali Imran, sai ya dawo da ni ya dora mu. To Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, Allah madaukakin sarki ya sanya Qur'ani ya zamo ceto a gare shi da mu baki ɗaya. Allah ya albarkaci zuri'ar da ya bari. Har ila yau duk mutumin da ya san masallacin Ƙofar Nasarawa ya san Malam Mamman Ɗa, wanda shi ma yana daga cikin iyaye shugabanni 'yan gwagwarmayar da suka dasa wannan majalisi. To shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, ya masa rahama, ya sada mu da su a Jannatul Firdaus, ya yi wa abin da suka bari na zuri'a albarka. A gurguje, malamina Dr. Abdulkadir Ismail Kabara ya ɗora mu akan saiti, wanda Allah shaida ne lokacin da na zo, in ba dan shimfiɗarsa ba, to ni inda zan nufa daban a lakcar. To Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani ba zai hango shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Ko shakka babu, waɗannan abubuwa da za a tattauna a kansu abu ne masu matuƙar mahimmanci wanda suka shafi kowa, ba babba ba yaro, ba namijin da yake fitowa waje yana gwagwarmayar rayuwa a waje, babu macen da take zaune a cikin gida. Gashi kamar yadda malam ya gaya mana, musibar ta kai har jarirai ba su tsira ba. Ubangiji ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi. Barna ta bayyana a teku da kuma akan tudu sakamakon mugunyar abin da hannuwan mutane suka tsororta. To ko shakka babu, duk mai hankali da tunani ya san cewa al'ummarmu tana cikin hali na tsaka mai wuya. Mafi girman abin da ɗan adam yake tunƙaho da shi a rayuwa mun rasa shi, shine hankali, shine tsare rayuwa, shine nutsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk abin da ɗan adam yake da shi a duniya, in ya rasa waɗannan abubuwan ba zai ji daɗin rayuwa ba. Al-Imam Fakhruddin Razi a cikin littafinsa na Tafsirul Kabir, da ya zo fassara ayar da malam ya karanto mana cikin ayoyin da ya mana matashiya da su, li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, yana fadar falala da amfanin aminci. Sai buga wani misali na hankali, ya ce ba wai ɗan adam ba, ko dabba idan ta rasa aminci rayuwa ba ta yi mata daɗi, duk da kasantuwar ba ta da hankali. Sai ce misali yanzu da za ka kawo akuya ka ɗaure ta, sai ka kawo mata dukkan dangin abinci wanda yake gina jikin dabba, kowar wake ce, dusa ce, kuka ce, harawa ce, ko ma menene dangin abin da dabba take ci jikinta ya ginu. Sai ce sai ka kawo wannan dabbar abincin ka aje mata, gashi tana cin abincin. Yace amma idan ka kawo kura a gefenta ka ɗaure, duk wannan abincin da take ci wallahi ba za ta canja ba. Maimakon a ga jikinta yana ginuwa tana ƙiba, ramewa za ka ga tana yi. Saboda me? Barazanar rashin kwanciyar hankali da tsaro. Ko shakka babu muna da kuɗi, abin nufi akwai kuɗi a gari, ko ba haka ba? Masu hikima sun ce duk wanda ka ji ya ce babu kuɗi shine bai da su. Kuɗi suna nan a wajen masu su. Akwai arziki. To amma tare da haka al'umma ba ta cikin hayyacinta, ba ta cikin natsuwarta, ta rasa hankalinta, ta rasa natsuwarta. Wannan shine mafi girman musiba da ɗan adam zai fuskanta a rayuwa. Hatta addini da ake tunƙaho da shi, da waɗannan abubuwan yake ginuwa, sai da hankali, sai da kwanciyar hankali. Amma matuƙar babu hankali, to addini ma baya magana da kai, domin Allah yana magana ne da masu hankali, li qaumin yaqilun la'allakum taqilun afala taqilun. To haka nan kwanciyar hankali, ko sallah za ku ga sai Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus salah. Aw lam yakfihim anna ja'alna haraman aminan, bai ishe su alfahari ba mun sanya musu garin su ya zama amintacce. To da haka kwanciyar hankali tana da matuƙar amfani a cikin rayuwar bil'adama, har a cikin rayuwar dabba. Shi yasa za mu ga cikin manufofin addinin musulunci jigajigai ginshiƙai kiyaye wasu abubuwa guda biyar da ake kiransu da ad-daruriyatul khams. Addini shine a farko, mai biye masa shine hankali, mai biye masa shine rayuwa, mai biye masa shine Dukiya mai biye masa shine tsatso, ko kuma tsatso sai kuma dukiya. To tsare hankali, addinin musulunci yayi iyayensa wajen ya tsare wa mutane hankula ta hanyar yaƙar dukkan abin da yake barazana ga hankalin bil'adama, musamman dangane da abubuwan da suke gurɓata hankali ɗin na dangin kayan maye na jiya da na yau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da garin Makka yake cikin yanayi mafi muni sama da yanayin da muke rayuwa a cikinsa a yau a garin Kano ko a arewacin Najeriya. Babu aminci, babu tsaron hankali, babu tsaron dukiya, uwa uba. Abin da ya jawo haka shine rashin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da mutanen Makka kaso 85 cikin 100 suna shaye-shaye. Bambancin su da mu shine su a lokacin shaye-shaye ba su ɗauke shi mummunan abu ba ne ba ma. Manya suna yi, yara suna yi, kowa yana yi. Mu kuwa yanzu duk da abin ya shiga ya zama ruwan dare gama duniya a cikin mu, amma ko me yi ya san abin da yake yi ba kyau. Shine kawai ɗan bambancin. Shi yasa za ku ga su an kira lokacin su da suna jahiliya. Malamai suka ce jahiliyyar nan daga aljahalu ne, jahalu shine wauta, ba jahalu da ma'anar kishiyar ilimi ba, domin kowanne daga cikin biyun jahal ne. Akwai aljahalu diddul ilmi, akwai aljahalu diddur rushdi. Shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana dangane da umarnin da yawa mata, wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Da aka kalmar jahilci ko jahiliya ana nufin wauta da rashin hankali. Yana daga cikin wautarsu da rashin hankalinsu mai da kayan maye common a tsakaninsu. Yana daga cikin wautarsu da rashin hankalinsu zubar da jini yayi sauƙi a tsakaninsu da juna, kuma tsakanin ƴan uwa ba wai bare ba, irin abin da yake faruwa a cikinmu a yau. Mutane ne ƴan gari ɗaya, ƴan uwa, dangin juna, ƴan addini guda, amma kuma za ka samu ana ɗaukar makami ana farautar rayuwar juna, ana farautar dukiyar juna. To wannan yayi kama da yanayin da mutanen Makka suke a wancan lokacin. Shi yasa malaman tafsiri suka ce tunda Allah ya kira su da jahiliyatul ula, ya nuna akwai jahiliyatul thaniya ko jahiliyatul akhirah. Suka ce domin a ka'ida duk abin da aka ce ula to yana da me? Al-akhirah. Walillahi al-akhiratu wal ula. To da haka sai malamai suka ce lallai wannan ya nuna akwai wata jahiliyar da za ta maimaito a nan gaba, kuma gashi muna rayuwa a cikin ta. Shi ita ce aljahiliyatul thaniya ko aljahiliyatul akhirah. Babban abin da ya haifar musu da yanayin da suke ciki, kafin mu zo bayani akan miyagun abubuwan, shine abin da malam ya gaya mana na aya cikin suratul nuri da Allah madaukakin sarki ya faɗa, rashin bauta masa shi kaɗai, shirka. Da yawa daga cikinmu, yana daga cikin matsalar mu, kwata-kwata ma ba mu fahimci ina cutar mu take ba. To duk mutumin da bai fahimci ina yake masa ciwo ba a jikinsa, duk ƙwarewar likita bai isa ya bashi maganin da zai warke ba. Shi yasa Larabawa suke da wani karin magana da suke cewa fahimu da nisful ilaj. Sanin inda cuta take to rabin maganinta ne. Yanzu ka ɗauka ga wani consultant likita ƙwararre specialist, sai a kai ka gabansa baka da lafiya, sai ce wane me ke damun ka, sai ka ce wallahi ni ma ban sani ba. To ya zai da kai? To wannan shine matsalar da muke ciki a yau. Ana ga yaƙi muna ga ƙura, ba mu gano matsalar mu ba. Yanzu da yawa daga cikin mutane wanda dukkaninmu mun yi tarayya akan cutuwa da wannan matsalar da muke ciki ta rashin kwanciyar hankali, ta faɗace-faɗacen daba, ta shaye-shayen kayan maye. Yanzu da za ka zo ka tara da yawa daga cikin mutane ka ce me ya jawo mana, wallahi wani da kake kallonsa na tsatse kila mai hankali sai baka mamaki.
Sai maka irin abin da Larabawa suke cewa nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Muna ta cewa ga kaza ga kaza, muna ta jefa laifin a wani waje, alhalin mu ne matsalar kanmu, mu ne laifin kanmu da kanmu. Daidai da abin da Banu Isra'ilawa suka yi ne, qataltum nafsan fadara'atun fiha. Sun yi barna kuma kowa ya guje wa laifin. To ya ƴan uwa masu albarka, wallahi laifin farko, matsalar farko da ta jefa mu a yanayin da muke ciki ita ce shirka. Ita ce shirka. Idan za mu koma mu bibiyi ayoyin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da aminci yana samuwa ne da tauhidi. Matuƙar tauhidi yana da matsala, wallahi ko mala'iku ne suke mulkin ƙasar ku, wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Saboda alƙawarin Allah ne, duk ƙasar da za ta yi masa shirka, duk mutanen da za su yi masa shirka, sai ya jefa su a matsala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, sanulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'ba, wallahi sai mun jefa tsoro a zukatan kafirai. Kamar mun tambayi Allah saboda me, sai ya ce bima ashraku billah, saboda shirkarsu. Shirka ita take janyo Allah ya jefa tsoro a zuciyarka. To jefa tsoro a zuciyarka shine samar da asbab, dalilan da suke tsorata ka, dalilan da za su hana maka kwanciyar hankali. Kuma Allah yana da dalilai iri daban-daban, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Idan Allah ya ga dama sai ya jefa ka a cikin matsala ba ta hanyar faɗan daba ba, sai ya jefa ka cikin matsala ta wata hanyar daban. Dan kar mu ɗauka cewa to ƙasashen da ba a faɗan daba kenan su suna zaune lafiya ko da suna shirka, wallahi ba da suke zaune ba. Sai dai ka je ka tambaye su, zaka ji ta ina su kuma Allah yake kama su. Sannan malam ya gaya mana kamar yadda Allah subhanahu wataala ya buga mana misali, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaru. Allah ya ce daraba mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya buga misali wata alƙarya ta kasance amintacciya da dukkan ma'anar aminci. Mutma'innatan, tana cikin kwanciyar hankali. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Arzikinta yana zuwa mata a sauƙaƙe ta kowane ɓangare. Wanda yake zuwa ta saman yana zuwa ta sama, wanda yake zuwa ta ƙasa yana zuwa ta ƙasa. Wanda ake samu ta hanyar kasuwanci ana samu, ma'ana komai yana ja. Amma Allah ya ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafircewa Allah. Sakamakon haka fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'u. Sai Allah ya dandana musu tsoro da yunwa sakamakon miyagun ayyukansu. Malaman tafsiri da ilmul badi suka ce me yasa Allah ya ce fa azaqaha sai ya ce libas, sai Allah ya dandana musu sai kuma ya ce tufafi. Dandana dai an san da baki ake, tufafi kuma ina yake? A jiki yake. Ma'ana sai Allah ya azabtar da su ta ciki da ta waje. Ciki ba daɗi, waje ba daɗi, gaba kura baya siyaki, rana zafi inuwa ƙuna. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, matuƙar muna son mu samu aminci to mu kula da imani. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Lalle waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da zalunci ba. Zalunci shine shirka. Mutane suna da'awar imani da baki amma a aikata mushrikai ne. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Kana zikirin la ilaha illallah, wanda la ilaha illallah tauhidi take tabbatarwa, amma kuma in ka tashi aiki shirka kake yi. Zaka nemi taimako na abin da ba a neman taimakonsa a wajen kowa sai a wajen Allah, ka nema a wajen wani Allah. Ka warware la ilaha illallah. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko Huzaifa ibn al-Yaman yaga wani mutum da nade a kwanjinsa a dantsansa da wani zare. Sai ce menene wannan? Sai ce hiya li wahina, maganin ne, dafa'i ne, irin abin da yau za ka yi ta gani a hannun mutane. Wasu sarakuna ne, wasu attajirai ne, wasu shehunnai ne, wasu tafka-tafka zobuna wanda an musu rubutun mai ake cewa hatimi.
Wallahi zobunan shirka ne. Wallahi zobunan shirka ne. Wallahi zobunan shirka ne. Shirka ce. An daina rataye guru a fili da laya, an dawo musu. To shine Huzaifa ya ga wani mutum da zare a kwanjinsa a zamanin tabi'ai fa. Sai ce menene wannan? Sai ce hiya li wahina. Ai in ina sanye da wannan ba sa'a ce. Ba a iya min, ba a kaza, ba a kaza. Sai ce in ziha fa innaha la taziduna wahana. Cire wannan, ba abin da zai kara maka sai raunin imani. Sai Huzaifa ya karanto masa faɗin Allah, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane ko sun ce sun yi imani da Allah, zaka samu suna shirka. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo wannan a cikin Kitabut Tauhid. Cikin masail da ya fitar sai ya ce wannan yana nuna sahabban Annabi suna kafa hujja da ayoyin shirka manya akan waɗansu abubuwan da ba su ma kai manyan shirkan ba. Domin sa guru baya iya fitar da mutum daga musulunci kai tsaye, amma yana nuna mutum yana da raunin imani. To sai aka kafa masa hujja da ayar da take nuna shirka tsantsagwaranta akan wannan abin da yayi. Kamar irin rantsuwa ne da wani Allah. Na rantse da shehu, ko na rantse da annabi, ko na rantse da adu, ko kwaran kwatsa da sauransu. Domin rantsuwa da wani Allah shirka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Man qala walata, duk wanda ya rantse ya ce na rantse da gunkin Lata, ma'ana yayi rantsuwa irin ta gargajiya, manzo Allah ya ce falyaqul la ilaha illallah, to take yayi kalmar shahada. To ire-iren waɗannan abubuwan ba mu ɗauke su matsala ba, ballantana ma manya-manyan uwa uba. Akwai wani da yake bani labari, ya ce suna hira da wani ɗan siyasa, yake masa wa'azi, sai ɗan siyasan ya ce masa, kai malam, wallahi ba wani a duniya da baya da malamai. Idan ka ji sun ce malamai, me suke nufi? Bokaye. Yanzu kai baka da malami? Rayuwa ba za ta yi ba sai da malami. Wallahi ƙarya ne. In dai malami da ma'anar boka, wanda zai baka sa'a, wanda ba za ka yi ba sai ka nemi sa'a a wajensa, wanda shi zai ce maka kaza zai yi, kaza zai yi ba, wannan ƙarya ne, shirka ce ƙarara. To da haka ya ƴan uwa, wannan shine matsalar mu ta farko. Shirka ta shiga ko ina da ko ina a cikin mu, ba manya ba yara ba maza ba mata. Wani lokaci zaka sha mamaki, hatta a cikin waɗanda suke da'awar sunna da tauhidi zaka samu shirka ta yi laɓe. An gane ko? Shirka ta yi laɓe, ballantana a cikin gama garin mutane. Domin kamar yadda Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab yake faɗa sau da dama a cikin Kitabut Tauhid, in ya kawo wata mas'ala ta shirka wacce ta faru a cikin sahabbai, sai ya ce to meye tunaninka in a cikin sahabbai an samu wanda ya irin wannan, to ina kuma ga yau? Amma yau zaka zo kana magana akan shirka shirka, wani sai ya rinka ganin ka dawo da hannun agogo baya. Ruwa za a yi mutum yana lazumin la ilaha illallah ka ce yana shirka. Sahabbai ne fa suke cewa sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma annabi ka so. Manzo Allah ya ce aj'altani lillahi niddan kul ma sha Allahu faqat. Sahabbai ne suka faɗi wannan, annabi ya gyara musu. In sahabi zai faɗi wannan, kana tsammanin wanda ba sahabi ba fa min babi aula. To amma karantarwa da ilmantarwa da wayar da kai shi yake sa mutane su fahimta. Maganar tauhidi ko shekara dubu nawa aka yi ana yi ba a makara ba, kuma ba a ɓata lokaci ba. Yana daga cikin sharrin da ya shigo wa mutane, kuma musamman a wani lokaci ma malamai, ba ma gama garin mutane ba, idan ka zo kana ta magana akan tauhidi sai a rinka ganin kai wannan old model ne, 1990 da ne. A'a, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi yafi kowane annabi dadewa a duniya yana wa'azi. Ubangiji ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce tabbas mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanansa sai da ya shekara 50,000 ya nemi musu wa'azi. Ba su ji ba, daga bayan ruwan tufa ne ya cinye su. Abdullahi dan Abbas ya ce shekara 50,000 ɗin nan iya na wa'azi ne.
Ba a san nawa yayi kafin wa'azi ba, wanda a ka'idar Allah ba daga ranar da aka haifi annabi yake fara mai wa'azi ba. To annabi Nuhu shi yafi kowa daɗewa a cikin annabawa yana wa'azi, kuma a wa'azin nan ne na shekara 50,000 babu magana sallah, duk magana tauhidi ce. Ka je ka bi kissar annabi Nuhu gaba ɗaya cikin Alƙur'ani, tana daga cikin kissosi masu yawa wanda suka maimaitu da yawa a Ƙur'ani saboda muhimmancinta, saboda saƙon da take ɗauke da shi. Bayan Allah ya wawwatsa ta a cikin surori daban-daban, kuma ya zo ya mata sura guda, suratu Nuh. To da haka dai kada mu yi irin abin da ake cewa da magani a gonar yaro, ko ga wani abu akan matar sarki da da ido da ta gani. Lallai mu koma mu gyara tauhidinmu, lallai mu koma mu kula da haƙƙin tauhidi da Allah ya ɗora mana a kankin kanmu da kuma a cikin iyalanmu da duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana nauyin kula da su. Mu rinƙa kula da lafuzansu, mu rinƙa kula da aƙidunsu. Ku ga dai saboda muhimmancin tauhidi ba sai ka girma ka balaga shi ake fara koya maka shi ba, tun kana yaro ƙarami. Manzo Allah yakan kira yara ƙanana ya musu tambaya ta tauhidi kuma yana laƙana musu. Abdullahi dan Abba zai ce annabi ya goya ni a baya akan abin hawa, ya ce ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Haka annabi ya goya Mu'azu dan Jabal a baya ya ce ya Mu'az atadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Yace labbaika wa sa'adai Allah wa rasuluhu alam. Sai ya ce haqqullahi alal ibadi alla yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Annabawan da suka gabata cikin wasiyoyin da suke bari maganar tauhidi ce a farko. Yanzu kai in ana maganar wasiya wata gonarka kake tunowa, wata rumfarka ta kasuwa, wani teburinka, wani filinka kafa kaza. Ba ma annabawa ba wannan bace ba. Annabi Ibrahim da zai mutu ya tara ƴaƴansa ya musu wasiya. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Annabi Yaqub jikan Ibrahim ne, shi ma ya gaji wannan, shi ma da zai mutu ya tara nasa ƴaƴan. Shine Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Daka lalle ya zamo muna sanya wasici da tauhidi a cikin wasiyarmu, domin ita ce wasiyar annabawa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk wanda yake so ya ga wasiyar Annabi Muhammad allati alaiha khatamuhu, wacce ya mata sitamfi kafin ya bar duniya, to ya karanta ayoyin ƙarshe na suratul an'am. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Shine maganar farko. Daka ya ƴan uwa, wallahi a yau da za mu gyara tauhidi, wallahi duk waɗannan matsalolin a guje za su fita, ba su isa su zauna da mu ba in mun gyara tauhidin mu. Ba yadda za a yi ka bauta wa Allah kana mai kaɗaita shi kuma ka rayu cikin talauci. A'a, Allah bai yi alƙawarin haka ba. Ubangiji caye wa Allah wistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wallahi da za su hau turbar da muka dora su akai sai mun shayar da su ruwa daga sama kamar da bakin ƙwarya. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. To da haka tauhidi lallai rashin sa shine kashin bayan matsala a cikin al'umma. Duk lokacin da muka samu dama mu yada da'awar tauhidi, mu isar da saƙon tauhidi, mu nuna wa mutane girma da haɗarin shirka, kuma mu nuna musu ita ce tushen matsalar. Ita ce tushen matsalar mu. Wani zai iya ce da kai, a ku kullum sai ku ta cewa aqida aqida, tauhidi tauhidi, Amerika kafirai ne, Rasha wasu ma yadda akwai Allah ba kwata kwata, amma wai suna zaune lafiya. Ƙarya kake yi. Ina suka ga zaman lafiya? Yanzu Rasha lafiya take zaune?
Ko da kaga Allah ya ƙyale azzalimi na wani lokaci, to ka kiyaye ranar da zai kwafe shi. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Duk wanda yake wa Allah shirka ya jefa kansa a mawuyacin hali, ya jefa kansa a mummunan hadari. Yana daga cikin mafi munin haɗurɗura shine hadarin jirgin sama. Shi ɗaruruwa yake kashewa. Zai wahala jirgin sama ya faɗo a fita, amma akan daɗe ba a faɗo ba, amma dai in ya faɗo za a ji jiki. To sai Allah ya kwatanta mana haɗarin shirka da kamar haɗarin jirgin sama, ka silmiyo daga sama, ka san babu daɗi abin. To wannan kenan ya ƴan uwa. Dangane da matsala ta biyu, matsalar shaye-shaye. Matsalar shaye-shaye ko shakka babu ba ƙaramin matsala bace. Tana raba ɗan adam da mafi tsadar abin da yake takama da shi, shine me? Hankali. Hankali. Wanda idan ka cire wa ɗan adam hankali, kamar mota ce ba ta da inji, dukkan bodin ta aikin banza ne. Kamar waya ce dukkan ta babu SIM card a cikinta, me za ta yi maka? Ba ta da amfani. To haka ɗan adam yake, da ka zare masa hankali ya zama kwangwaro. An gane ko? Ya zama kangon gida. Shi yasa duk abin da baka tsammanin zai sai da hankali ne ɗan adam yake daina yin abin da bai dace ba, amma in ba shi da hankali to duk abin da bai dace ba zai iya yi. Shi yasa ma malamai suka ce kalmar al'aqal, hankali a larabci, an ciro ta ne daga al'iqal. Al'iqal shine dabaibayi, wanda dabaibayi shine igiyar da ake ɗaure dabba a hana ta yin ɓarna, a hana ta zuwa inda ba a so ta je, a tamke ta a waje guda. To da hankali ne Allah ya wa ɗan adam dabaibayi, ya tsayar da shi a inda yake so ya tsaya, ya hana masa yin ba daidai ba. To da ka warware wa ɗan adam hankali, to sai ya yi maka abin da dabba ma ba za ta yi ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake aibata kafirai, suna da hankali amma dabbobi ne, domin ba sa amfani da hankalinsu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Mafi girman abin da yake barazana ga hankali, wanda akwai abubuwa waɗanda suke na ƙaddara, akwai kuma abubuwa waɗanda suke iktisabi, ɗan adam ne yake tsorota su da kansa. Na ƙaddara wannan baka da iko a kansu, kamar hauka ko kuma as-safaha, shine mutum ya zamo sabalikita sabalikita haka, sauna kira mana shashasha, in kaga wawa ku taho tare, bugun shaho bugun shaho haka. Wannan halitta ce ta Allah, wani Allah yakan yi shi haka, daga baya kuma sai ya warware. Wani kuma haka Allah yake yin sa kuma ya bar shi a haka. Allah ya kira da yawa daga cikin bayi sufaha, kamar mata da yara ƙanana, Allah ya kira su da suna sufaha. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Sufaha a nan malaman tafsiri suka ce su ne mata da yara ƙanana. A wani waje ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha baina anastum minhum rushdan farfa'u ilaihim amwalakum. To wannan halitta ce wani lokaci takan warware kamar yadda muka faɗa, kuma tawaya ce ga bil'adama. Akwai junun, hauka tuburan, an gane ko? Wannan ma larura ce, Allah yakan jarabci wasu daga cikin bayi da ciwon hauka wanda barazana ce game ga hankulansu. Idan mutum yana cikin hauka saboda larurar da yake ciki, Allah yakan ɗauke masa alƙalamin rubutu na zunubi. Ya tabbata a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathin, an ɗauke alƙalamin rubutun zunubi daga kan mutum uku, daga ciki wa anil safihi hatta ya aqila, wawa, sabalikita, mahaukaci, har fa sai ya dawo cikin hankalinsa. An gane ko?
To sannan akwai barazanar da hankali yake fuskanta ta hanyar ta'amuli da kayan maye, wanda wannan shine yanayin da muke rayuwa a ciki, wanda kayan mayen nan sun tara suna ne, nau'ukansu suna nan iri daban-daban, a jiya da shekaran jiya, gaba ma kuma za a sake yin wasu, domin ɗan adam har yanzu yana cikin tajruba, gwaji da experiment da ƙoƙarin zaƙulo abin da zai gurɓata hankalinsa. A jiya da shekaran jiya, ma'ana a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, Abdullahi dan Umar yake cewa a wannan lokacin giya ana yin ta ne ko da inibi ko da dabino. Shine Allah madaukakin sarki ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga ƴaƴan itaciyar dabino ne da na inibi kuke riƙar kayan maye, wanda in ku ba ku gurɓata su kun mai da su kayan maye ba, rizqan hasana, abinci ne mai kyau. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ba da ƙa'ida ga mammiya wacce za ta shafi kayan mayen jiya da na yau da na gobe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Duk abin da zai sa maye haramun ne, giya ne, ita kuma dukkan giya haram ce. Da yawan mu mun ɗauka giya sai abin da yake mai ruwa shine giya, ko burkutu, ko bammi, ko gulda, ko stout, ko makaman wuski da sauransu. Ba haka ba ne ba. Akwai giyar da shaƙarta ake, kamar koken. Akwai giyar da allurarta ake. Akwai giyar da kunna mata wuta ake a zuƙa, kamar wiwi da danginta. Akwai giyar da shaƙarta ake a ruwa ba wai a shata ba a baki, irin su madarar su kudai. Duk waɗannan sunan su giya gaba ɗaya, kar kai shakka. To ga kuma yanzu an samu waɗanda ake yafawa abu da ruwa, ko ba haka ba? Ƙwayoyi irin su tramol, ko ga kuma irin su dangin Benylin, totalin, codeine, dangin lin lin lin, duk waɗannan giya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ba da wata ka'ida, ya ce ma askara qaliluhu wa kathiruhu haram. Duk abin da yake sa maye, ko kaɗan ko mai yawan sa, haramun ne. Saboda musulunci ya tsare hankulan mutane fa ya haramta waɗannan abubuwa, kuma ya sanya doka mai tsanani akan dukkanin wanda yake shigo da su cikin al'umma. Ake masa hukunci irin hukuncin hiraba. Hiraba shine ta'addanci da dukkan dangoginsa. Yanzu kai kana tsammanin bandit su ne kawai 'yan ta'adda, kai a tsammanin ka kawai kidnappers su ne 'yan ta'adda, kai a tsammanin ka 'yan Boko Haram su ne 'yan ta'adda kaɗai, a'a, ko 'yan ISIS ko 'yan IPOB da sauransu. Wallahi duk mai sai da ƙwaya ɗan ta'adda ne lamba ɗaya. Illarsa ta fita wa'yancan, illarsa ta fita wa'yancan. Shi yasa ba wai musulunci kaɗai ba, hatta ƙasashen da suka ce ba Allah, irin Rasha, irin China, masu rayuwa a tsarin communism, idan suka kama irin waɗannan eliminating ɗinsu suke, kashe su suke yi. Kai hatta Amerika da kake gani, idan suka kama masu fatauci da sha da miyagun ƙwayoyi, kashe su ake yi. Saboda me? Makasan al'umma ne, makasan al'umma ne. Kuma wannan asalinsa daga musulunci aka samu. Inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Ubangiji ya ce ku sani sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzan Allah, suke yaɗa barna a ban ƙasa, shine ahlul hiraba.
Ubangiji ya ce an yuqattalu, in an kama su a kashe su. Idan hukuma ta ga dacewar kai tsaye a kashe su ta hanyar harbe su, ko ta hanyar sare musu kai, ko ta hanyar yi musu wata allurar guba da za a batar da su daga cikin al'umma, to a yi. Aw yusallabu, ko in an ga ya dace dan a ɗanɗana musu kuɗa dan na baya su shiga taitayinsu, to a zo a kashe su, kuma a zo a tsire su da tsinke irin yadda ake tsire kaza a tukubar mai tsire, kuma a bar gawarsu haka kowa ya gani. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a sar hannunsu na dama, a sar hannun kafarsu ta hagu, ai musu irin wannan kisa, kuma a yi ne a gaban mutane su shaida, dan gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Ubangiji madaukakin sarki ce aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga ƙasa. Imamu Abu Hanifa ya ce kora daga ƙasa shine a ɗaure su life imprisonment, ɗaurin rai da rai, domin su samu wasu a cikin mutane guba ce, aibi ne, illa ce, virus ne da yake kashe bil'adama. Waɗansu malaman suka ce a'a, ƙasar da suke wannan ta'addancin a cikinta a haramta musu rayuwa a cikinta. Idan mutumin Kano ne aka same shi yana sai da kayan maye, to a kore shi daga ƙasar Kano gaba ɗaya, a haramta musu shigowa Kano. In ka shigo Kano kuma aka sake ganin ka a bakin ranka. In ya je Zaria nan ma ya haka, su ma su ingiza shi. Daga nan har ya je gaɓar teku, in bai daina ba ya tsallaka. To inda ana wannan hukuncin, al'umma za ta zauna lafiya. Amma yau za ka ga wani sharri da muke rayuwa a cikinsa, irin waɗannan mutanen al'umma har wani girma take ba su na musamman. Wallahi wata magana da aka taɓa gaya min ta tayar min da hankali. A majalisin karatu aka ce waɗansu manyan mutane duk da suke zuwa su baza manyan riguna a gaban malami, wai duk masu sai da ƙwaya ne. Lalacewar al'umma har ta kai haka? Har ta kai haka? Makircin da sharrin da illar har ya kai kana cikin masallacin al'umma kana rusa ta? Kai tsammanin ka in an ce maka mutum yana sai da ƙwaya, ka gan shi a sabon gari, ka gan shi a waje kaza, ka gan shi a club, amma mai sai da ƙwaya har a gaban, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar al'umma ce? An samu intikasi tamaman. Yanzu irin waɗannan su ne waɗanda idan an yi mutuwa za su zo sahun farko su sallaci jana'iza. Irin waɗannan su ne waɗanda la'alla idan aka yi haihuwa su za su kawo rago su ce gudunmawa na a yanka. Amma duk wannan aikin banza ne. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Zaka samu a unguwanninmu fa a yau akwai mutanen da mun san su masu sai da ƙwaya ne. Wani illar da zaka ga su ne mana, su da yawan su sai kaga ba sa sha. Saboda me? Saboda sun san illarta. Amma kuma suna ɗora wa 'ya'yan al'umma tallanta. Sun zo sun baka gudunmawa lokacin da aka yi maka haihuwa ta ragon suna, amma suna jira ne ɗan ya tashi ya zama ɗan ƙwaya, ɗan tallansu na ƙwaya. Sun lalata maza, sun lalata mata. A yau kana tsammanin yara maza ne suke sai da ƙwaya, wallahi har mata suna kai wa mata ƴan uwansu ƙwaya a cikin gida. Mata suna tallan ƙwaya a gidajen biki. Mata suna sai da ƙwaya ta duk inda baka tsammani. Ana smuggling ɗinta, ana shigar da ita cikin al'umma. Ko shakka babu a nan akwai sakacin hukuma. Domin ko da yaushe musulunci bai yadda ba ɗaiɗaikun mutane su rinka ɗaukar doka a hannu. To amma duka yau duka gobe yana sa bakin ba'auzini ta waye. Ina jiye mana tsoron lokacin da al'umma za ta gano illar da masu sayan mata da ƙwaya suke mata, ta dawo ɗaukar doka a hannunta tana kashe su. Irin yadda mutanen Legas suka yi wa ɓarayi lokacin da sata ta yawa a Legas da ƙwace, suka koma duk wanda aka ce da shi ƙwalle sai a yi me? Sai a ɗora masa taya a ƙona shi.
Duk lokacin da aka ce wa mutum ƙwalle ɓarawo, sai a kama shi a danne shi da ƙarfi, a kawo ruwan super glue a ɗisa masa a ido, a yi masa kwalli da ita, a tsiyaye masa idaniya. To amma idan al'umma ta koma irin wannan, to kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, al'amari ya zama fauda. To kuma ka'ida shine la yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. Daka dole ne hukuma ta dage, ta zage dantse, ta yi abin da ya kamata dangane da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Irin yadda dole ne malamai su dage, kar su gaji, kar su ƙosa wajen da'awar tauhidi da dawo da mutane hayyacinsu wajen su daidaita da Allah don ya warware musu matsalolinsu. Malamai su yi wannan, hukuma kuma ta yi nata. Duk ƙwayoyin da ake siyar mana, wallahi hukuma ta san daga inda ake shigo da su kuma ta san dilolinsu. Wallahi mun taɓa yin hira da wani shugaba na jami'an tsaro na farin kaya a wannan jihar, yake bani information akan yadda ƙwaya take. Ya gaya mu ya ce, malam, daga jiha kaza, jiha kaza, jiha kaza, inda ake sana'anta ƙwayoyin nan, in ka je jihohin ma a daji kamfaninnukan suke can. Su a jihohin ba a isa a yi wannan kamfanonin a cikin gari ba. To wanda suke yi sai su tafi can dajin Allah su yanki fili sai su rinka yin waɗannan ƙwayoyin. Ya ce to kuma ka san idan an yi su ina ne manyan kasuwanninsu? Ba a sayarwa a can. Manya-manyan kasuwanninsu Kano ne da Sokoto da Katsina da Bauchi da sauransu jihohinmu na Arewa. Kuma shirin nan ba na yanzu ba ne, daɗaɗɗen shiri ne, an daɗe ana mana shi. Za ka samu waɗanda suke yin irin wannan sun daɗe da shiga harkar magani tun tale-tale. Kuma ba dan suna da ilimin maganin ba, saboda suna da wata ajanda a ƙarƙashin wannan, za su fake da wannan su yi mana illa. Za ka ga sun shiga ƙauyukanmu da lungunanmu da saƙunanmu sun buɗe kemis-kemis. Sai ka ɗauka manufar shine a sayar da Panadol don mai ciwon kai ya warke. A'a, an fake ne da sai da Panadol, amma ta ƙarƙashin ƙasa wani abu ake siyarwa ba Panadol ɗin ba. Kuma yana daga cikin harkar da ake samun ƙazaman kuɗi harkar magani. Saboda shi magani larura ce. Duk wani abu da ya taso maka a rayuwa ka iya cewa sai gobe, amma banda me? Banda shan magani. Shi dole ne a sha shi yanzu. To hukumominmu sun fi mu sanin irin waɗannan abubuwa. Yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen yaɗuwar kayan maye a cikinmu, wanda su kuma su suke haifar da ne faɗace-faɗace na ta'addanci da sace-sace da ƙwace-ƙwace, shine samun gurɓatattun 'yan siyasa miyagu, wanda manufarsu ko su yi ko garin ya ƙone. Wannan shine. Idan an zo zaɓe, da yawan masu wannan cinikin ƙwayar suna da manyan kuɗi a hannunsu, sukan je su kai wa 'yan siyasa gudunmawa. Saboda me? Saboda idan an ci mulki a ɗaga musu ƙafa. Kuma akan yi musu haka. Tunda a Kano kai ka sani ko ba a gaya maka ba, akwai manyan dilolin ƙwaya. Tunda ƙwayoyin nan da yaranmu suke sha suke burkicewa, ai ba ruwan sama ake suke faɗuwa ba. To wannan dilolin ƙwayan manya, ka taɓa jin an yi holinsu an faɗe su a rediyo? Me yasa ba a faɗa su a rediyo? Me yasa ake rufa musu asiri alhalin suna tona asirin al'umma? Me yasa ake musu kara alhalin su ba su yi karar ba? To irin waccan gurɓatacciyar alaƙa ce da take tsakaninsu da wasu miyagun 'yan siyasa. To sannan su kansu 'yan siyasan suna amfani da waɗannan ƙwayoyin wajen rikita hankulan yaran mutane don su yi musu bangar siyasa. Don su yi musu bangar siyasa. To kaga wannan yana daga cikin sharrin da muke rayuwa a cikinsa. Shi yasa yaso da dama mu mukan ji a ranmu, ba dan mun ɗebe ƙauna ba, Amma wai dan irin abin nan da masu hikimar zance suke cewa wai abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa, ka ce wai gwamnatin siyasa za ta iya maganin daba, za ta iya maganin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Abin yana da kamar wahala mu dai a wajenmu, saboda ƙarancin kishi da kuma cin moriyar abin da wasunsu suke yi. A kudu akwai siyasa, amma akwai kishin da ya ɗanɗara na 'yan arewa. Sukan iya sa doka akan abu kaza da suka san yana cutar da su, kuma wallahi dole a kiyaye ko kai waye, saboda su a cikinsu akwai masu tsawatarwa, kuma in an tsawatar ɗin akwai masu ji. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya mana ƙaranci mu, tare da cewa mu ne al'ummar Qur'ani, mu ne al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne musulmai, mu ne a cikin littafin mu akwai ayar ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Matsala ta biyu ta kayan maye shine sakacin iyaye, ban ce duka ba, da yawa daga ciki ta fuskar tarbiyyar ƴaƴansu. Sakaci ta fuska biyu. Sakaci na farko, rashin kula da nauyin da Allah ya ɗora maka a matsayinka na uba na ci da sha da tufatarwa gwargwadon ƙarfinka game da sha'anin ɗanka. A cikinmu ne za ka samu iyayen da suna da ‘ya'ya amma ba su san ina suka ci da rana ba, ina suka ci da safe ba, ina suka ci da daddare ba, kuma ‘ya'yansu ne. Kai ba ma ɗansa ba, matarsa zai fita ya bar mata ₦100, zai fita ya bar mata ₦1000. A dubun nan za ta yi karin kumallon safe, a dubun nan za ta yi na rana, a dubun nan za ta yi na dare, a dubun nan zai dawo ya ce ina dabarar ku ta mata. To su maza ba su da dabara ne? Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu hikima da satar ansa ta mallakar iyali, shine ɗawainiyar kuɗi. Wannan a mutunce ko da babu maganar addini, ko ba ma guje ne, in ka bi wannan ka'idar zaka mallaki iyalanka. Shine kula da ɗawainiyar ci da shan su. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Duk mutumin da zaka bashi ya ci ya sha, to dole in ka sa masa doka ya bi. Amma duk mutumin da baka san cin sa ba, baka san shan sa ba, baka isa ka sa masa doka ya bi ba, ko kai waye. Ka bar takamar cewa ka haife shi, in haihuwa ce baka kai karya ba, sha take haihuwa. Amma yanzu mutum in ya haifi, in mace ta haifi biyar, sai an yi ta yaɗa ta a gidan rediyo, saboda ba ɗabi'ar ɗan adam ba ne ya haifi biyar. Amma karya sai ta haifi 20, ba wanda zai kula ta. To ka haɗa haihuwa in dai taka ce da ta karya, ka fi ta haihuwa ne? To amma me yasa in an tashi aibantawa sai a ce wa mutum ɗan kare ko ɗan karya ko ɗan akuya, ma'ana ɗan banza, ɗan da iyayensa ba su kula da shi ba? To yau mutane sun koma suna haihuwa irin ta karya, haihuwa irin ta akuyoyi, haihuwa da babu kulawa. Wannan shine matakin farko da miyagu masu son su ɓata al'umma, su cuci al'umma, sai suke amfani da irin wannan yaran da aka sako wa duniya, sai suke riƙe su. Sai ka samu mai sai da ƙwaya a gidansa ana ɗora tukunyar abinci ta yaran da zai bawa ƙwaya kuma ya ba su abinci, su sayan masa da ƙwaya su ci abinci. Kai wallahi na sani a garin Kano, uban da ƴaƴansa guda biyu suna gidan dilan ƙwaya, amma saboda lalacewa shi kansa yakan zagaya wajen dilan ƙwayan ya karɓi wani abu. A gidan nasa, a gidan ƙwayar, yaran suna faɗa aka kashe ɗaya, aka soka masa kwalba a wuya ya mutu. Kuma saboda lalacewa, tunda laifi ne na kisan kai, yanzu ya zama criminal issue, hukuma ce take da cewa ba magana ya yafe ba, dan da ta shine shi zai sarwantar a bashi wani abu. Da hukuma ta shiga ana kes ɗin, amma shi ƙoƙari yake wai a sasanta, shi dai a ɗan sallame shi. Uwar ɗan ta zo ta nemi complain, na ce ki rabu da shi, kar ki sake zuwa kotu. Allah ya gani, zai je lahira ya tadda abin da ya shuka. Wannan maganar da nake gaya muku ba fa ƴaƴa mata kaɗai ba, ƴaƴa maza kaɗai suke ba, akwai mata fa a ciki tsundum.
Akwai ƴa macen da dilar ƙwaya ce, kuma da wannan ƙwayar take kawo wa iyayenta kuɗin abinci, kuma sun san me take, ba ba sani ba, sun sani, sun sani. Ba wai ma iyayen sun sani ba, duk mutanen unguwa ma an sani. Ba wanda zai ce a'a, ba wanda zai ce eh. Ka san abin da wani yake ba daidai ba ne, ko cikin ku ɗaya ka ce masa kanzil a gida, sai iyaye su rufu su yi maka faɗa, ai ɗa mai albarka ne, ɗa mai tausayi. Haka fa zaka ji iyayen da suka saki ƴaƴansu suka lalace suka zama ƴan ƙwaya, sai ka ji ana wallahi kuma ya fi kowa biyayya a ƴaƴana. Me biyayyar? Kuɗin da yake bayarwa shine fa biyayyar. To wannan shine illan mu ta biyu, matsalan mu ta biyu ko ta uku. Sakacin malamai wajen da'awar tauhidi, sakacin hukuma wajen ɗaukar mataki da karewa al'umma amanar hankulanta da Allah ya ɗora mata. To sannan sakacin iyaye ta fuskar yin tarbiyyar da ta kamata. Abu na ƙarshe, sakacin society na zirawa ɓarna ido suna kallo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an ya'ummakum bi iqabin min. Wallahi ko ku rinka ganin barna kuna hanawa, ko ku rinka yin umarni da a rinka yin daidai in an yi ba daidai din ba, ko ya rage saura kiris Allah ya game ku da azaba kan mai uwa da wabi. Thumma tad'unahu fala yastajiba lakum, kuma ku ta addu'a, addu'ar ta daina aiki. Wanda wannan shine halin da muke ciki. Kana ji kana gani, yaro ne aka haife shi a gabanka, wani ma ba wai shi fa uwarsa ma a gabanku aka haife ta, amma wai sai ya zo saboda ya zama ɗan falka a unguwa sai kowa ya zo, ubansa ya gudu, yayyan ubansa sun gudu, ƙannan uwarsa sun gudu, sa'anninsa sun gudu, kowa ma ya gudu. To kun gudu ina zuwa? Fa aina tazhabun? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bawa Nana Aisha labari kafin a aiko shi da shekara 20, Makka ta rikice matuƙar rikicewa, ba wanda yake shigowa maka da kuɗi ya tsira. Kamar yanzu a Kano ne akwai wajajen da baka isa baka fito da waya. In ka fito da wayan nan to ka zama marigayi, sai dai inda sauran kwananka. Maka ta taɓa kasancewa irin wannan halin, ƙwace yayi yawa, faɗa yayi yawa, kayan maye ko ina da ina. A lokacin fa babu wahayi, babu Qur'ani, ba aiko annabi ba, yana ɗan shekara 20. A mutanen lokacin sunansu mutanen jahiliya, su kansu ƙwaya suke sha, amma a ƙarshe suka ce kai, zaman nan ba zai yiwu ba a haka, ba zai yiwu ba a haka, dole ne a zo a samu wata mafita. Sai aka yi taro a gidan wani dattijo a Makka, sunansa Abdullahi ibn Jud'an, shine abin da ake kira da Hilful Fudul. Manzo Allah ya ce da Nana Aisha naji, dan ita Aisha lokacin ba a haife ta ba. Yace mutanen Makka sun yi wani taro lokacin ina ɗan shekara 20 a gidan Abdullahi ɗan Jud'ana. Manyan Makka suka yi kira, kowa ya zo, suka ce to daga yau kowane uba ya je ya jawo ɗansa kuɗi, amma wallahi za mu yi ƙungiyar sa kai, duk ɗan da ya sake fitowa da makami ya taɓa wani ko ya ƙwaci wani abu a hannun wani, to billahi lazi in duk maka za ta ƙare, in za mu ƙarar da danginsa duka sai mun bi kadin wannan abin da ya yi. To wannan shine matakin ƙarshe da al'umma take iya kaiwa, ta fara ɗaukar wa kanta da kanta mataki. Unguwa kaza a majalisai dattawa su sai gorori su saye, su sai tsitakai, su sai ƴan bida, su sai barandamai. Saboda ka'idar shine in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna. Ba wani shegen da aka yi ruwan sama ya sako, ko uwa ce ta haife shi. Amma kawai mu zama mata, mu zama kabewu, ƙannanmu, ƴaƴanmu, kawai saboda sun je sun sha kayan maye, kawai wasu ma saboda tsabar rainin ajawali. Domin wani lokaci fa saboda tsabar iskanci da rainin wayo irin na ƴan ƙwaya, ca suke a saki dawaki.
Wai me a saki dawaki? Yanzu kamar daga nan ƙofar Nasara kawai sai su daga makamai sai a karta a ƙasa, wai dawakin ku ne, ai an san za ku fita a guje. To an saki dawaki. To in dai ko an yi shara, in dai ba so muke mu zama dawakai ba a rinka sakan mu, to lallai ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu. Kowa ya koma a gidansu, kowane uba ya koma gidansa, kowane wa, kowane ƙani, kowane dangi, kowa a gidansu sun san fitinannansu, su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Ku anfusakum wa ahlikum nara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi kun san ɗanku yana shaye-shaye, kun san ɗanku yana faɗan daba, kuma kuka ƙyale shi a cikin al'umma, wallahi duk abin da ya yi da ku a cikin laifin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce min ajali zalika katabna ala bani isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce saboda tsaron rawuka, saboda tsaron dukiyoyi, saboda hana zubar da jini, muka wajabta tun daga kan banu Isra'ilawa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da ta cancanci a kashe ta ba, to hukuncinsa a wajen Allah kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Malamai sukan ce, kamar yadda hadisai suka nuna, kisan kai ba shine kaɗai ka ɗau makami ka burma ba. Idan ka taimaka wajen lalacewar ɗanka har ƙarshe ya zamo mai kashe mutane, kai ma makashi ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatli nafsin walau bi shatari kalima, duk wanda ya taimaka wajen kisan kai ko da rabin kalma ne, to da shi da wanda ya kisa duk ɗaya suke, kuma an tashi hukunci ɗaya za a yi musu. To da ka iyayen da suke sakaci da dangin da suke sakaci ba sa kama hannun ƴan uwansu wajen tsawatar da su, to wallahi su sani haddasu a cikin wannan laifin. Ba wai ku zauna ku yi ta kuka, ai mu ya ishe mu, ya zama zakka a cikin dangi, ku kama shi ku kai wa hukuma shi. Kun fita. Wallahi summa tallahi akwai iyaye zakakurai da suke haka a unguwar mu can Bacirawa inda na tafi cirani. Wani uba da Allah ya so ya ƙwace shi, ɗansa tun da ya fara irin iskancin nan, shaye-shaye ne ya fara ɗauke-ɗauke, daga nan tafiya har ya zama ɗan fashi. To tun kan ya kai ga haka, wallahi uban ya tafi Bamfai, ya je wajen binciken miyagun laifuffuka, ya kai ƙarar ɗansa, ya ce ɗana ne wane wane wane, ga abin da yake, ga abin da yake, ku shaida ba ni ba shi. Shikenan. Kun san ranar da wannan abin ya yi masa a duniya? Ana nan ana nan ɗan sai suka tafi fashi da makami, su a Kurna suke, amma sai suka ƙarasa Bacirawa fashi da makami. Da suka je suka shiga wani gida suka yanka mutum a gidan, suka yanka mutum suka kashe shi. Irin operation ɗin nan na gidaje suke, sai suka zo gidan wani mutum, sai aka yi sa'a yana da bindiga. Shi yaron shine shugaban gang ɗin. Wallahi shi mai gidan mai bindiga yana jin sun shigo kawai sai ya shirya bindigarsa. Suna buɗe ƙofa, shi wannan yaron ne a gaba kawai ya harbe shi, fau ya sama ya faɗi. Suka fita a guje. Da suka fita a guje sai suka tafi wani waje inda masu kurar ruwa suke, sun yi fakin ɗin kurarsu da daddare, sai suka cire jarkokin kurar, sai suka zo suka ɗauki gawarsa shi ubangidan nasu da aka harbe, sai suka sa a kura za su je su jefar da shi a wani rami. Sai jini yake ta bin, yake ta bi, yake ta bi har suka je suka yadda shi. Da gari ya waye ta wannan jinin aka bi, aka gano inda aka yadda gawarsa. Da aka je ana zuwa aka gan shi an san shi, ai wane ne, ai wane ne, sai aka ta wajen ubansa, sai ce a ba ɗana ba ne, ɗan hukuma ne. Kuma take hukuma ta zo aka ɗauke shi, kuma aka bi aka ce tabbas babansa ya zo kafin haka ya faru, ina jin ko da wata 6, dan an ce ko shekara bai kai ba abin. Tabbas babansa ya zo ya yi rahoton kaza kaza kaza, aka ce kayi furi. Hukuma ta ce mun baka shi kai masallaci naku ne, ba ruwana, na gari na kowa mugu sai mai shi. To inda iyaye su ne wa ƴaƴansu haka, wannan shine daidai, wannan shine ka'ida. Wallahi idan ba ku yi ba Allah zai tambaye ku, wallahi Allah zai tambaye ku. Ubangiji madaukakin sarki ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazun. Wallahi sai sun ɗauki zunuban su cikakku a ranar alkiyama da cikakken zunubin waɗanda suka bata.
Domin uban da ya bar ɗansa bai masa tarbiyya ba, ya sake shi a duniya har ya zama bala'i ga al'umma, to shine ummul aba'isu na wannan sharri. Shi ya batar da shi, shi ya jefa shi a wannan bala'i. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah kai mana maganin waɗannan musibu da waɗannan fitintunu da suka ishe mu. Allah madaukakin sarki ka sa mu dawo cikin hayyacinmu, mu gane inda ke mana ciwo, kuma Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mara Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani. Kila kafin in kirawo malami na gaba, zan ki Malam Yahaya Shehu mai mota wanda zai mu sani akan cewa malam ya yi ishara a ƙarshe-ƙarshen na abubuwan nan guda biyu kuma suna da muhimmanci. Ya yi magana akan hukuma, wanda kuma yawanci al'amuran sai ya zo da yanayin siyasa, yanayin demokradiyya, wanda da mutum zai rinka shiga gidajen kurkuku ko waye ko gidajen gyaran hali da ake cewa, zai ga cewa da yawa daga cikin yaran nan waɗanda wani lokaci 'yan daba ne ko kuma diloli na ƙwaya sun fi da yawa daga cikin waɗanda suke kurkukun nan gata, saboda yana da yaƙinin cewa ba zai daɗe ba, za a zo a fitar da shi. Idan ya zamanto ɗan waccan jam'iyyar ne, to za su zo su fitar da shi. Idan ya zamanto 'yan waɗancan aka kama, za a zo a fito da shi. Ko police station ka je, za a ga cewa wannan abun kusan haka yake tafiya. To amma fa waɗanda suke da ragamar jagorancin al'umma su sani kan cewa wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Ranar alkiyama zai zamanto Ubangiji zai tambaye su. Akwai abin da magabata suke faɗa a cikin fiqihu, da mutane suna da kirki da haka za su. Amma mutane ma sai zamanto akwai siffa da Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta munafikai da su a cikin suratul Tauba: wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaquluna nasullaha fanasiyahum. A ka'ida malamai cewa suka idan mutum ya tarar da irin waɗannan shugabannin wanda suka ɗaure wa maɓarnata gindi, idan suka mutu kan ku yi musu sallah, ku bari irinsu irinsu je su yi musu sallah. Amma da za a zo nan garin wani zai mutu, a ai musulmi ne, ai bai kamata wa tunda ya mutu ai shikenan bari ai wai an lokacin imanin sai yake motsawa. Har da kai za ka ce kar a je a yi mara sallah ma, sai a fara jin haushinka. Wanda kuma ka'idar shi ne a bashi kar wanda duk mutanen girki kasu je su yi mara sallah. Ko manzon Allah ne ya fara ɗabbaka mana wannan aikace, bashi ake bin mutum wanda ake gani yayi ganganci bai biya ba, manzon Allah ya ce ku je ku yi wa dan uwanku sallah, amma ni ba zan yi ba. Yasa malamai suka faɗa da littattafan fiqh, wanda yake bayyana barna mabayyan, wato yake bayyana barna irin waɗannan shakiyan da marasa mutunci wanda suke fitowa ko a TikTok ko kuma abin a social media suna yin barna, ko su zamanto barna ta mace ce tana yin barna na rashin mutunci ko namiji ne, wannan mutanen kirki bai kamata su yi musu sallah ba, kuma sun yi laifi. Kuma ku daina yin sallah ku gani mana za su abin nan, ba za su rage ba. A lokacin Imam akwai a lokacin da aka yi rikicin su Imam Ahmad, akwai Ibn Abi Du'ad, mahaddaci ne, babban malamin hadisi ne, amma da ya fanɗare ya bar hanya, mutum huɗu ne suka yi mar sallah. Su ma din bi ujra da lada aka ba su, wani ba an ba su ladan cewa gashi ku yi mar sallah kuma ku ɗauga wasu ku je ku kai shi. Ku yi wani a nan garin ku gani wani in ba su daina ba. Amma mutum ya zo ya zamanto dila ne, ya yi waye, kuma an zo mutane ku ne a gaba yi mar sallah wai don ku kuna da imani ko ku mutanen garin nan. Sannan abu na biyu shine wato ɓangaren al'umma. Ɓangaren al'umma da malam ya yi bayani. Idan ya zamanto dai a ƙa'idar dama jihadi da ake cewa za a fita jihadi, ai ba a taɓa tunanin a fita jihadi kowa ya dawo ba. Ko kuwa? Ko lokacin da aka tafi jihadi ana tunanin kuma duk mutum 100 sun fita kuma mutum 100 su dawo? Dama haka ka'idar take ai, yayin da ya zamanto an farwa unguwa, waɗansu suka ce to mu mun yarda, tunda ba a san waye zai tafi ba, amma in aka yi so ɗaya in Allah ya sa yadda ba za su dawo ba.
Akwai unguwanni da na sani a nan Kano, an ce wa waɗansu ma su shiga ba za su shiga ba. Kuma inda za ka ji tarihin ya unguwar ta kafu, za ka yi mamakin wannan abubuwan shekara 10, 15 baya. Saboda sai da ya zamanto magidantan sun daina bacci, suna fitowa suna sintiri da kansu, waɗanda suka mallaki bindigogi. 12 na dare sai ƙarfe 2, 3 sannan za a dawo, sannan a je a kwanta. Yanzu an ce musu je, har lokacin da aka yi zanga-zangan nan, waɗansu ma da ba san unguwar cewa suka kai nan ba su da hankali, kar ka yi area da suke. In takunu ta'lamuna ne fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Yawanci waɗannan muka ce an dogara kaɗai da hukuma, taimaka hukuma iya abin da aka tabbatar da gaske take. Amma fa wanda yake wata jam'iyyar, ɗan dabar ɗan jam'iyyarsa ne fa, yawanci baya taɓa shi. In ɗan waccan jam'iyyar ne aka taɓa kuma, su ma za su yi rigimar. Yawanci na daba za ga cewa tana da alaƙa da jam'iyyoyi guda biyu. Ko a nan garin da nan area unguwannin da ake, za ka cewa da akwai ɗan siyasa a ciki. Saboda haka idan ya zamanto su za su yi, kuma za ku ƙyale, to sai mutum ya shiga nasullah, an ƙyale Allah, wanda sai Allah sai ya fita daga cikin lamarinmu. Don ko Allah ya fita daga cikin lamarinmu, ai ko mun shiga uku. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuni ba sabuwar lakca zan ba, taliki ne akan abin da shi Sheikh Malam Lawan ya yi bayani a kai. Matashiyar wannan tattaunawa shine magana akan daba da kuma shaye-shaye. Waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne da suke kamar ɗaya, amma kowanne daban. Domin daba daban, shaye-shaye daban. Za ka iya samun wanda yake daba, amma ko sigari baya sha, amma ɗan daba ne. Za ka iya samun kuma wanda yake shaye-shaye, amma baya daba. Sau da yawa mukan haɗa abu na uku, shine ƙwacen waya. Ana alaƙanta shi da daba ko a alaƙanta shi da shaye-shaye, wanda shi ma abu ne mai zaman kansa. Shi ƙwacen waya fashi ne da makami. Za ka iya samun mutum yana ƙwacen waya, ya ɗaga makami ya karɓi waya, amma baya daba kuma baya shan komai. Shi yasa waɗannan abubuwa guda uku kowanne zaman kansa yake, kuma kowanne akwai hanyoyin da abubuwan da suka haifar da shi da kuma hanyoyin da za a bi gurin maganinsa. Idan muka ɗauki shaye-shaye, duk da Malam Lawan ya yi ƙoƙarin haɗe dukkanin wani kayan shaye-shaye suna cikin muskirat, amma watakila tunda ba ƙur'ani ba ne, shi yasa bai san haka ba. Akwai muskirat, akwai almukhaddirat. Su muskirat su ne abubuwan da suke bugarwa kamar giya, amma su mukhaddirat ba bugarwa suke ba, su watsakarwa ma suke yi. Suna ƙara sa ƙwaƙwalwa ta yi caji ne sama da yadda Allah ya halicce ta. An fahimta ai. Inda za ku gane, ba yadda za a yi ka ga mutum ya sha wiwi kuma yana tangaɗi. Wiwi ba ta sa tangaɗi, caji take sawa. To, su ƙwayoyi da yanzu ake sha kala biyu ne. Akwai ƙwayoyi irin na da, Irin su kafso da ake sha, shi kafso yana sa maye. Amma yanzu irin su roci, irin su fara, irin su waye, wannan caji suke sawa, wannan mukhaddarat ne. Sannan su kuma irin magungunan tari da ake sha, su Benylin, su ya danganta da yawan da aka sha. Idan yawan ba shi da yawa, to suna bugarwa. In kwa yawan ya ƙaru, to suna watsakarwa, daga bugarwa kuma su koma caji. Su yawansu ne yake sa wannan. Don haka ko a shari'a, hukuncin wanda suke sun sha abubuwan da suke muskirat daban, hukuncin waɗanda suka sha abubuwan da suke sa caji daban. Ai shi yasa za ga ƙasashe waɗanda suke manyan ƙasashe na duniya, hukuncinsu ga muskirat shine idan aka yi overdose, akwai adadin mil ɗin da mutum idan ya haura wannan, to shine ya yi laifi. Galibin hukuncinsu sukan ɗaure mutum su kuma ci tararsa. Amma waɗanda suke mukhaddarat, waɗannan abubuwan da suke sa caji, shine za ka ga hukuncinsu akwai mafi yawan ƙasashe na duniya kisa ne. Suna kashe wanda suke shigan musu da su, wanda kuma za ku ga kuma kamfaninnika da suke yin muskirat, giya da sauransu, kamfaninnika ne ma da gwamnati ta yarda da su, tana samun kuɗi da su. Amma ba inda za ka ga ƙasa ta yarda, ko Jamaica, garin su Bob Marley, ba a yarda a doka ka sha wiwi ba, a doka. Don haka mu yanzu haɗiran da muke ciki, kun san adadin waɗanda suke shan giya ya ragu. Galibin yaran nan da suke wannan ba sa shan giya, ta yi kaɗan. Suna shan ƙwayoyi ne wanda suka wuce hankali. Wata rana wani yana shan giya ya daina, sai yake bani labari ce wata ran ya je Sabon Gari, ya ce ya sha giya, sai ƙafa ta ɗauke, ce aka rasa abin hawa, yana ta tsaye. Ya ce can idan ya ji ta ɗan sake shi, sai ya koma ya ƙara tofin, sai ya ƙara dawowa gefen titi, sai ya rasa babur. Kawai can sai aka ce mara ai ga mai babur can. To a ciki inda suke shan giya, ya ga wannan mai babur ɗin ya sha giya. In ya sha giya, ya sha giya, ya sha giya, sai kuma ya ɗau tsumman sholisansa sai ya dosa a baki. Can sai ya ga ya zazzago ƙwayoyi, sai ya zuba, sai ya tattauna, sai ya kora da giya. Tun daga nan yake kalla yake cewa kaga wani mahaukaci. Sai da ya fito, sai can aka ce ai ga mai babur. Duba wadda zai, sai ya ga wannan ne aka rurruƙo shi, aka zo aka buga ma babur ɗin, aka ɗora shi a kai, aka ɗora ƙafarsa, aka ce ya hau. Kawai yana zuwa ya kalle shi da ƙyar, ya buɗe ido ya ce hau. Ya kalli wanda ya ce ba ga babur ɗin, ya ce mahaukaci ne, a bige ke ba. Sai ya ce to ya kai ba a bige kake. Saboda shi caji biyu ne, ya bugu da giya, sannan kuma ga ƙwaƙwalwarsa tana caji na ƙwaya da kuma sholusho. Duk da shi sholusho shi yana cikin muskirat, yana cikin abubuwan da suke bugawa ne. To waɗannan abubuwan, abin da isa yanzu aka shiga waɗannan haɗarurrukan, ƙwayoyin da yaran nan suke sha abubuwa ne da suke cire tsoro. Wanda ya sha wannan ƙwayar za ka iya saita shi da bindiga amma ya tunkare ka. Shi yasa ai za ka ga ƙasashen waje ɗin suka fi tsanantawa, saboda shi suke sa ta'addanci. Ai yanzu abin da ya sa ta'addanci ya yawa saboda irin waɗannan ƙwayoyin. Dukkanin wasu ƙungiyoyi na ta'addanci da Malam ya ambata, dukkaninsu suna da alaƙa da ƙwayoyi, saboda yana cire tsoro, yana cire fargaba. Akan shiga inda idan ba a sha ba, ba za a iya shiga ba. Duk wanda yake wannan yankin, ko mu ce cikin gari, ƙwarya cikin gari, ya san irin matsalar da ake fama da ita na abubuwan nan guda uku: rigimar daba, matsalar shaye-shaye, sannan da ƙwacen waya. Wannan kuma abin da zai baka tashin hankali da takaici shine hatta ga watan Ramadana wanda yake mai alfarma, wanda da mun san cewa idan Ramadana ya kama, karuwa ma da ta daɗe ba a gan inda take ba sai ganta ta dawo gida. Masu shaye-shaye daga ƙafa suke. Amma a wannan Ramadanan an yi faɗan daba wanda yake ba na wasa ba. To waɗannan rigingimu, matsalolin da muke ciki, wanda duk wanda yake eriyoyin cikin gari ya sani cewa in dai za a yi wani taro, taron ƙwallon ƙafa, taro na bikin sallah, taro na hawa na kilisa da ake ko hawan angwanci, to za ka ga cewa area duk da za a yi, ko majalisi na irin yabo da ake yi na mandiri da piano da wane ne. Waɗannan fa ba suna zuwa don majalisi ana yaban annabi ba ne ba. Su abin da suke bi kawai taro, su samu wani joint wanda za su haɗu. Idan sun haɗu, domin idan babu wani taro haka kawai suka zo suna haɗuwa, ido zai kansu. Amma idan a taro ne, za su fake da wannan taron su taro. To idan an taro, bayan an gama abin da za a gama, to shikenan sai kuma su gungu, sai a zare makamai. Wani lokacin faɗan daba ne na gaske, saboda a gurin taron 'yan unguwa kaza da 'yan unguwa kaza wanda ba sa jituwa sun haɗu. Wani lokacin kuma ba faɗan daba ba ne, haɗin baki ne tsakaninsu, za su yi kamar suna faɗa, su bazama mutane, to sai su fara ƙwacen waya. Wasu su nan suna ƙwace, wasu su can suna ƙwace. Wanda kuma idan aka yi ƙwacen aka tattara, duk haɗuwa suke gabaki ɗaya. Sannan abin da zai baka mamaki, waɗannan yaran dukkaninsu suna da iyayen gidansu, su ba sa fita ƙwacen, amma sun san suna zaune, sun san adadin wayar da aka ƙwata. Za a kawo gurinsu, sannan su za su sallami waɗannan yaran da suka je suka yi ƙwace. Daga cikin irin wannan iyayen dabar, idan ka riga ka samu wani da za a ƙwace wayar ka je ka gaya masa, saboda alaƙar da kuke da shi, yana zaune zai waya ya ce waya iri kaza waye ya ƙwace ta, a ce wane ne, ce to a kawo min ita, kuma za a kawo ta. Kai ba maganar waya ba, a titin nan na ƙofar Nasarawa kun ga yadda suke doke mutane suna kan babur, kuma a ɗauke babur ɗin a shiga loko da shi. Kuma ba wai iya nan ba, haka suke a gurare. To idan yanzu sukan tare hanyoyi, sai ya zama na mutane sun ɗau matakai na ɓoye wayoyinsu ko kuma na guduwa da abubuwansu, ko na ƙin bin hanyar da suke a lokacin da suke yi. To akwai kuma operation da suke gida-gida da daddare, kawai na haurawa ne da makamai a karɓi wayoyin mutanen gidan da abubuwan da suke masu tsada da za a iya sayarwa. To kaga duk idan muka gane wannan jawaban da Malam yayi da kuma Malam yayi, za mu gane cewa ɓangarori guda huɗu su ne da suke da alhaki gurin haɗuwa su haɗa ƙarfi da ƙarfe don maganin wannan abin. Ɓangare na farko su ne iyaye. Iyaye ya kamata su san cewa ita tarbiyya wani nauyi ne da Allah ya ɗora musu wanda zai tsaye da su kuma ya tambaye su akan wannan nauyin da Allah ya ɗora musu. Sannan iyaye su sani cewa wane irin tarbiyya suka samu a lokacin nasu iyayen har yanzu su suka zo suka yi nasu family ɗin. Shin irin wannan tarbiyya suke ba wa 'ya'yansu? Duk uban da kai wannan tambayar, amsar da zai baka cewa a'a, shi irin tarbiyyar da ya samu tabbas ba irin ta yake ma nasa 'ya'yan ba. Nasa 'ya'yan yanzu 'yan gata ne. Kuma ka yi lissafin rayuwar nan, dukkanin ɗan gata baya cin nasarar rayuwa. Ba a taɓa samun ɗan gatan da ya ci nasarar rayuwa ba. Idan Allah yana so ya gina kama ka zama wani, to sai ya cire ma dukkanin gata. Kamar yadda yau Annabi Yusuf, sai da ya raba shi da mahaifinsa, da yana gaban mahaifinsa ɗan gata ne saboda san da mahaifinsa yake ma, amma da ya raba shi da shi sai ya gwagwarmaya har ya zama Yusuf ɗin. To yanzu ‘ya'ya da ake haifa ‘yan gata.